Multimedia a gaida lamba ɗaya ku ne cikin duniya, labaran ku ne gaskiya tabbas.
Waye dubuloti lallai yanzu ko kun fice. Mu mun gaskata mutane babu mai zamu ce. Samu na ku alkhairi ni'imar Rabbu ce. Ƙwararrun jaridu faɗin duniya.
Masu kallonmu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na zauren Kakaki TV, shirin da kan tauna batutuwa da suka shafi al'umma daban-daban domin lalubo bakin zaren da za a kulla don a samu mafita da ta dace. A yau da taimakon Allah muna tare da Comrade wanda ya kasance shugaban ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a nan jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. A da farko Comrade, za mu so ka gabatar da kanka da matsayin da kake da shi a wannan gari.
To, masu kallon mu da sauraron mu, ni sunana Kwamar AA Haruna Ayaki, shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa reshen Najeriya mai suna Human Rights Network, kuma ina matsayin babban darakta na wannan gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, wato executive director.
Masha Allah, Comrade, da abubuwa da dama suna faruwa, musamman in muka kalli jihar Kano, babban abin da har zuwa yanzu yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya shine batun ƙwacen waya. Kuma ana ganin cewar akwai dalilai da suke kawowa. A ɓangaren ku, a matsayin ku na masu kula da shige da fice da sa ido akan abin da ya shafi haƙƙin al'umma, me kuke ganin ya kawo wannan matsalar, duba da yadda ta kai ta kawo a sari mutum ko a buga masa makami, a ji masa ciwo, wani ma har ta kai shi ga rasa rai? Me a fahimtar ku ko a binciken ku, me ya janyo wannan abu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Farko abin da zan faɗa, in ka kalli matasan da suke gudanar da abubuwa. So a bisa nazari da muka yi na rubutu da na gani da ido, wato matasan sun kasu kashi uku ne.
To,
Na farko akwai matasan da akwai babansu da babansu da kakansu, ko ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku a Kano, a nan garin.
A nan gari. Na'am.
Kashi na ɗaya kenan. So kashi na biyu kuma akwai wanda ko babarsu ta yi aure a wata jiha, aure ya mutu ta taho da shi, ko kuma babansa ya yi aure a wata jiha, aure ya rabu da waccan mata, ya ebo ya taho da su Kano. Wannan rukunin su ma daban. Sannan akwai rukunin da su kuma ba babansu, ba babansu, ba wani nasu kwata-kwata a Kano, su ma rukuninsu daban.
Na'am.
To duk muka haɗa muka gani, sai muka ga waɗanda ba wani nasu sun fi waɗanda ɓangare biyun da na gaya ma yawa a garin Kano.
A garin Kano.
Shi yasa duk sanda matasa suka wani yunƙuri a Kano, sai kaga Kano ta canza lokaci guda.
Gaskiya.
Saboda yawancin matasan da zaka gansu a lunguna, lunguna in ka tsaya da zaka tantance su, in an ce su 10 ne, a ce ka tsaya kai musu screening sosai, ma'ana ka tantance su, to za ka samu cewa kaso 2 bisa 3 dangantakarsu da wannan yanki da gidajensu ba a nan ba ne.
Ka tantance. Wato baƙin haure ne suke shigowa.
Baƙin aure ne. Ba wai muna cewa Kano ba garin baƙi ba ne, ba ma son baƙi ba. To amma ka tsaya ka kalla za ka ga haka ne.
Eh.
A yi haƙuri, wa'an sa ga almajiranci ne yake kawo su daga almajiranci, ko su fi ƙarfin malamin, ko kuma su tsaya rabinsu suna malam ya gaya musu, rabinsu su ƙi ji. Waɗansu kuma za ka kawai sun shigo Kano ne, ka rasa ta wacce hanya suka shigo Kano. To waɗannan su ne su suka kawo kansu.
Su suka kawo kansu.
Domin akwai wani lokaci da muka tafi dubo wani abu da mu da Albakari, wani agency da aka ba shi dama gwamnatin da ta shuɗe, da ta ba da dama cewa a yi wani jewa a binkito ƙananan yara almajirai. Hususan an kawo matsalar ne a Sabon Gari. To mun shiga Sabon Gari wajen ƙarfe 2, 3n dare. Mun tadda yara sai suna bacci ma za a tashe su a ce ku shiga mota. Sai da aka yebo yara guda 78
A can Sabon Gari.
a Sabon Gari.
Kuma yara.
Wani a bakin gidan giya.
Wataƙila za mu iya cewa kamar shekarunsu za su iya tsakanin nawa?
Ba wanda ya fice 13. Babu, babu wanda ya fice.
Wanda kamata a ce suna gidan iyayensu ko ƙarƙashin wani mai kula da su.
To ɗaya kenan. To wani a bakin kwata yana bacci, wani a tsakiyar abin nan ɗin nan na tsakanin titi da titi yana bacci, wani a bakin gidan giya yana bacci, wani a bakin hotel yana bacci, Wani a bakin club yana bacci, wani a gefen wajen shara yana bacci. Sai da aka yabo guda 78. Da muka zo an je an tantance su da gari ya waye. Ana so a ji kowane yaro daga wanne gidan alaramma yake. Za ka yi mamaki da aka tantance guda takwas rak na kai su ne wanda aka kawo su don almajiranci.
A cikin 70 da
A cikin 78 ne. Kuma takwas ɗin nan da aka kawo guda uku ne rak alarammansu ya ce sukan je yau ya gansu, gobe ba zai gansu ba. Amma guda biyar kowanne ma rabansu da alaramman ma ya mamanta. Kaga shi bai neme su ba, iyayensu can ba zo sun neme su ba, sun turo su birni karatu. To ba waɗannan ba. In ka duba guda 70 ɗin su a wannan hali suke ciki? Irin wannan gungun, kaga irin wanda na gaya ma kenan, wanda ba uwa ba uba ba kaka ba kuma.
irin waɗanda ba uwa ba ba dangi
To in ka kalla ko a nan masu iyayen ma da ko ba a garin suke ba, su takwas ne rak wanda an san da zaman su. To guda 70 ba a san da zaman su ba. To Kano shekaru nawa ta daɗe a haka? Misali da yake so al'umma masu sauraron mu su fahimta kenan.
masu kallo su fahimci abin da yake
Eh, yawwa, abin da ya sa hujja ta kenan da na ce waɗanda ba uwa ba uba ba wa ba ƙani ba kaka ba jika ba komai su suke rinjayar waɗanda su kuma na faɗa guda biyun nan.
adadin aikata
Domin su ka kula in matasa sun wani yunƙuro to ba mai gaya musu su ji a Kano.
babu
Kuma da za ka ga matasan nan ai an fara da in an kama sun an tsaya ana sikirini sai ka ji wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne. Za ga ba 'yan jihar Kano ba ne tsantsa, ba na ce babu akwai 'yan Kano ba. A za ga ba 'yan jihar ka ba ne tsantsa, kuma su suke da yawan da in suka fito za ga wani sun fito su wajen 100 yaran nan, kuma wani suna cikin lunguna. To babban matsalar shine su waɗanda da iyayensu a lungun waɗanda na faɗa, to su suke gayyato wa irin waɗancan baƙi a matsayin abokai su su ringa taya su zama a lungun.
baƙi
Kai da babanka da babanka da kakanka suna lungu, shi ko ɗayan babansa ne ko babansa suna lungu, shi wannan na ukun da ya zo ba kowa nasa, sai aka ce za a yi abun ɓanna. Wa yake da asara ai?
na unguwar.
To ka gani, to abin da yake faruwa kenan. Za ga an ce unguwa sun ta wasu wajen 100, to in har za su haɗu za ka sai sun haɗu za su tafi abin da suke so su. To in ka tsaya ka kalla za ka ga guda 100 nan 'yan lungun ku ne, ba 'yan lungun ba ne duka, 'yan lungun kaɗan ne. Inda za ka kasa za ka ga 'yan lungun kaɗan ne a ciki, su kuma ɗin kaɗan ɗayan biyu ko sun gagari iyayen ko kuma a'a rashin tarbiyya ya sa sun shiga wani yanayi.
A misali shi mai kallo a taƙaice zai ya fahimci cewar wannan aikata laifukan yana da nasaba da rashin sanya idon iyaye a gaba, sanya idon iyaye da kuma cewar ba sa ‘ya'yan nasu in suka yi nesa da su ba sa bibiyar inda suke, sakaci kenan.
Ai rashin kulawar iyaye shine ƙashin bayan da yake janyo wannan abu. Kuma iyayen ma mata, maza taimaka musu suke. Iyaye mata, ko yanzu da za a ce an yi kaman irin wa'annan 'yan daba na waya ko na wani abu, ka je anti daba ka gani su waye suke zuwa beli, maza ne ko mata, su waye suka fi wasu yawa? Sai ka ga mata sun ninka maza zuwa wurin, saboda ita mace in dai ɗanta ne ba mai laifi ba ne, ɗan da ba nata ba shine ɗa mai laifi. Majority na mata ina gaya ma, tunda ba a ce duka ba, a kaso 10 9.5 ɗan da yake ɗanta shine ɗanta, ɗan da ba nata ba ba nata ba ne.
Kuma a haka in aka ci gaba da tafiya kana ganin zai ba da mafita?
Ba zai bayar ba, ai za ta kai ta kawo, ba fata muke ba. In dai ba wannan gwamnatin da ake kai yanzu ta ɗauko wata hanya ko wata mafita da za a nemo wannan mafita ba, ai sai ta kai ta kama an daina hawa mota mai tsada. Me yake janyo ake ƙwacen wayar? Ai mai tsada ce, Ba a ƙwatar ƙarama.
Waya ne.
Sai dai a san yanzu tun da kowa yanzu ya kai wani matsayi ba zai riƙe ƙasa da waya ta ƙasa da 50,000 ba sai sama. To ai shi sa suke kai farmaki.
To, Comrade, idan muka kalli wani al'amari, wasu suna ganin cewar ku 'yan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam kuna da wani abu da ya kamata ku yi amma ba ku yi ba. Duba da cewar tun da aka fara wannan matsaltsalu na tun mutum ɗaya ya tare wani mutum ɗaya yi masa barazana ya ƙwace, har ya kai suna tafiya gungu, asibiti, masallaci, ta kai har a hana ladani yin kiran sallah asuba dan za a yi ƙwacen waya a unguwa makamantan haka, amma ba a taɓa jin wani yunƙurin ku ko wani hoɓɓasa kun duba da yadda kuna kare haƙƙin ɗan adam, amma sai a ce an ji wa mutum rauni ko an kashe, amma ba a ji ku kun fito kun yi Allah wadai ko kun yi wani yunƙuri na tattauna da hukumomin da ya kamata don a kawo gyara a wannan al'amari ba.
To ai kamar yadda ka sani, mu kare haƙƙin ɗan adam namu irin wanda muka fi aka fi sanin mu a ciki muka fi zaƙewa shine wanda an taɓa ma haƙƙin ka zo ka faɗa. Shine na ɗaya. Na biyu kuma wanda muka gani ko muka ji a irin kafafen yaɗa labarai irin naku. To abin da yasa ka ji ba ma ruwa mai tsaki, ai laifi sai in ba shi da uba shine za a zo ana tunanin waye ubansa, in babu a ɗauka a nemi hukuma ta hukunta shi. To yawancin yaran nan kamar da na gaya ma, su suke gayyato waɗanda za su ba su gudunmawar hana iyayensu zaman lafiya. Ai da dama gashi ana haka. Yaran zai zo ya laifin wanda da uwarsa da ubansa ko ubansa ko uwarsa a garin zai shiga gida ya kwance shi. Da jami'an tsaro za su zo su ce za a kawo shi, uban ba zai miƙo shi ba, uwa ba za ta miƙo shi ba. Daga ƙarshe mata za a yi an tsane shi, an kyare shi, an sa mai hannu, an mai asiri, an ga ya so samun dama. Hususan yana sai da irin kayan maye, yana samun damammaki. Ita uwar ba abin da ya shafe ta, sai ta zata wani business ne mai albarka. To irin wannan matsalolin mu wannan haƙƙi kake so mu kare? Bacin ga iyaye sun iso mu kare haƙƙin ƴaƴansu.
Amma ga misali, kun taɓa gayyatar misali ɗaiɗaikun iyaye a irin unguwannin da aka fi samun wannan matsala domin yi masu wani ƙwarya-ƙwaryar lakca don su faɗaka su gane idan aka ci gaba da tafiya, na farko su ne za su fara shan wahala kafin wani kowa a ce ya sha wahala akan wannan al'amari?
Ai tun muna faɗa ba sa yadda. Irin wannan tarukan da muke da batu yake cewa town hall meeting, har suka ga zahiri. Mun ce duk kazar da ta ga ana jan hanjin cikin ƴar uwarta tana dariya, wata ran nata za a ja. Duk wanda ya ga wa'ansu matasa sun yi gungu sun je sun hana wani yanki zaman lafiya, bai nemo mafita yadda za a nemi mafita ba, to abin zai dawo gidansu ba. An ka kula yanzu matasan me ba sa yi wa iyayen kafin su hana na waje tashi zama lafiya, ai iyayensu suke fara yi. An samu matashi ya kashe babansa, an ka samu matashi ya kashe babansa, dan ƙani da wa da ɗan uwa wannan rututu ne. Ai an zo ƙarshe. Ai in dai za uwa ba za ta cika sa ido akan ɗanta ba, uba ba zai cika sa ido akan ɗansa ba, kuma a yadda ɗa na kowa ne, ba ɗanka ɗanka ba, ba matsala daga ƙwauri sai gwiwa ba, to shi ne za a maganta abin. Amma in ba a yadda da haka ba, wannan matsalar ba za ta kau ba. Sai iyaye sun aminta sun yadda cewa in matsala ta faru aka ce ɗanki yayi ko ɗanka yayi, ka yadda yayi, abin da doka ta tanada a kansa ka bar shi a yi mar. Yanzu munnan ma da muke kwa ɗaya, da ana ɗaukan su a matsayin masu ƙwacen waya. Ai yawan maganganun namu da shawarwari ya janyo yanzu ake cewa za a caje su da ɓangaren masu fashi da waya.
Tun dama babu dokar idan mutum ya yi wa wani da barazana da makami a ya rubuta masa wannan cewar ya yi fashi da makami?
Akwai shi. Ba babu ba.
Me yasa ba amfani da shi?
Dalilin da yasa ba a cika amfani da shi ba, ka san waɗansu sun fi kallon makamin a ce bindiga. Ba a san ko allurar ɗinki ka tsira mutum a jikin shi ya ji zafi ya razana, ka ce ba zan cire ba sai ka bani wayar hannunka, fashi da makami ne. Ai fashi ɗin kala biyu ne. Akwai fashi babu makami, akwai fashi da makami. Shi ne armed robbery da kuma robbery ɗin gaba ɗaya. Shi robbery wanda zan zo in daka ma tsawa, in hauro ban nuna ma wani makami ba, ko in tare ka akan hanya, wanda da shi ne ake cewa 'yan kwanta-kwanta, kawo abin da ke hannunka, kawo abin da ke aljihunka. Wannan duk da baki zan ta yi, ina in baka yi ba zan razana ka, in baka yi ba zan kaza, duk da baki zan ta yin wannan, ban ɗaga wani makami ba. In ka ji tsoro ka ɗauka ka bani ki tafiya ka. Amma duk wanda zan zo in sa wani abu na wuƙa ko na bindiga ko na wani abu mai tsini ko wani abu ko ya yake in dai ya tsini, zan caka ma shi ko in nuna ma shi in ce ba ni wani abinka, in baka ban ba zan amfani da wannan illata ka. Ai ya zama armed robbery, ya zama fashi da makami.
To yanzu mun da muka gode wa Allah, dama akwai. To amma ka san yanayin rayuwa, sannan ana zaune lafiya, in ka saci waya da ko wata ƴar ƙaramar ƙwaya dai a ce ka yi sata waya. Ba a cika sawa ba saboda kada su yaran su je su haɗu da masu manyan laifuffuka ya zama matsala. To yanzu sun yi, sun ce su lokacinsu ne, dole ne a bar su, kuma sun ɗau wani abu sun ɗora kansu rayuwa mai daɗi mai tsada. Duk shi yake janyo wani abun, ba wani abu.
To, Comrade, mu je abu na gaba. Ana cikin wannan yanayi al'ummar gari sai suka yi wani abu, suka fara ɗaukar doka a hannu.
Shi ne mummunan abu ma. Ai ɗaukan dokar a hannu mummunan abu. Dalilin mu da ba ma so ai haka, wato na zuba in na tsane ka hakan nan sai in ce ka saci waya, sai in target mu haɗa wani lokaci haka ina yi zan ce wani ya saci waya, kafin an kada a rufe ka da doka. Ko kuma daman haushin abin hawanka nake, kana da mashin kana fita kullum sana'a ka, Allah ya rufa ma asiri a daidai sau, to kuma ni ba na so ko ka tsare min wani abu kai baka ma sani ba. To in ba a yi sa'a ba hakan nan zan ihu ka saci waya, ko gayi can ya ɗauko ɓarawon waya, kai kuma ka rinka a dake ka ka fita daga cikin adaidaita sau, to sai kuma abin ka mai wuta. Ai shi mai son ya yi sata ko ya yi ɓanna ai salo yake ɗauka. Abin da dai muka fi so al'umma in sun kama su kai wa jami'an tsaro. Ga jami'an tsaron nan ko ina, banda jami'an tsaro ma akwai 'yan kwamiti, akwai 'yan bijilanti, miƙa shi a can. Amma ka ce za ka dake shi ko ka kashe shi ko ka ƙona mai abin hawansa, to ai inda haƙƙin wani ya tsaya na nan wani ya tashi. So mu ba ma goyon bayan wannan abu. In kuma aka bar shi ya tafi a haka, to za a samu matsala a jihar Kano, ba ma Kano ba, ko ina. Wannan tsarin da kake faɗa ai a kudu muka fi ganin shi. To yau gashi ya shigo arewacin Najeriya. Mu arewacin nan fa mun fi kowa yawa. In muka ce za mu tafi a haka ba a ɗau mataki ba, inda muke da yawan nan za a sa yanzu a lokaci guda a cikin sati ɗaya ɓangare ne ka ji an ƙone a daidai sau, ɓangare ne ka ji an kore su da kyau. To duk irin waɗannan me ya janyo an so mu ɗaukan doka a hannu, amma abin ne ya fara yawa. Ganin kamar inda na gama suna timi, suna tafiya a dunkule, yaron da ka ma haife shi wani a cikinka, wani ma ka yi jika da shi, ya zo ya daɓa ma wuƙa, kuma daɓawar da ka yi ta rashin imani, ta rashin mutunci, ta ma ba a so ka rayu, an fi so ka nakasa akan a karɓi wayar da bata fi 200, 300, 400 ba, ta yi tsada 500, a rasa rayuwa. Ko magani nawa za ka je ka kashe a asibiti.
To Comrade, ana wannan lokaci, lokacin ana gobe gwamnati da ta gabata za ta tafi, sai aka ji majalisar tsaro ta yi hukuncin cewa ta ba da umarnin a riƙa zartar da cewar zargin duk wanda aka samu da ƙwacen waya da laifin fashin waya. Ya kuka kalli wannan al'amari?
Ai abin da na gaya ma, dama akwai dokar, ai an daɗa jaddadawa za a ce. Ai ba majalisa aka shiga aka yi ta ba. A'a, shi kwamishinan 'yan sanda na yanzu na Kano shi ya aminta da zai ɗauko wannan abin da da ana ganin uwa ɗan tausayawa ake. Ya ce to zai ringa amfani da wannan dokar. Ai na gaya ma fashi kala biyu ne.
Me yasa tun a baya misali da aka ga abin tun da daga ɗaya aka fara, tun mutum ɗaya, yau aka samu lokaci wata rana an kai farmakin nan har cikin inda mutum ba shi da lafiya da mara lafiya da mai jiyan mara lafiyar, a yi masa barazana a ƙwace, ta kai a shiga guraren da ake tunanin cewar wannan guri ne na amana, amma a je a ƙwace ko a yi wa mutum barazana da makami har a yi haka. A ce duk wannan bai sa 'yan sanda sun yi wannan yunƙurin tabbatar da ɗauko wannan dokar a ɗora ta akan turbar da ya dace ba?
Wato in ka tsaya ka kula, su 'yan sanda akwai iya wurin da duk yawansu wani abun idansu ba zai kai ba. Duk hannunsu, duk tsayinsa, wani zubin hannunsu ba zai kai ba. Tuni na gaya ma, a da ai laifin ya ɗan sauƙi, babu ma shi sosai. Sai wannan ɓangaren da na gaya ma.
Wataƙila musamman sanda aka sa dokar a daidaita sahun da.
Satar waya, yau satar waya, sai kuma a ce robarin ɗin, ba arms robarin ɗin. To yanzu tun da haka ta faru, shi sa ka ji ya ce abin da ya kamata a yi, maimakon a caje su da sun saci waya, a caje su da sun saci waya sun yi fashi da makami. Kaga maimakon in an kai su ƙaramar kotu, yan uwa lauyoyi su je su nemi beli dandanan ta wani ɓangare, to kafin su je su nemo beli a higher court, kaga abin ya daɗe. To daɗewar ya mutum a wannan wuri kuwa zai kawo sauƙin taruwar da ake nufi a cikin al'umma.
Masha Allah. To ga lokaci yana ta hararen mu, lokaci ya ƙare. Amma dai za mu nemi alfarman nan gaba idan an samu lokaci a ƙara shigowa mu ƙara kallon wancan al'amari na farko, musamman da kai yara. Akwai su da yawa suna yawo jari bola da makamantansu. Insha Allahu idan hali ya yi za mu Kwamar ya samu dama a gayyato shi.
Insha Allah, domin mu tattauna wannan yara 'yan jari bola. Ni da zan ba gwamnati shawara ma kwata-kwata ta hana wani ya jari bola in bai kai shekara 18, domin su ma wannan yaran akwai illarsu, don ba layin maka zo ba. Suna taimakawa harkar shaye-shaye tana karuwa a cikin al'umma.
To, abubuwan da yawa, Allah ya saka da alkhairi. Sai muna fatan dai an samu lokacin a sake da Allah saka da alkhairi.
Insha Allah, ba matsala.
Sai a yi sallama ga masu kallon.
To masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wannan ne nima nake cewa sai wani shirin idan Allah ya kai mu daga nan Kakaki TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Da kun yi update akan lababacin cogiya. Ga bidiyo na ku kwaletin sonan ba ɗaya. Bakwa ɗora ƙarya shafi na kusa gaskiya. Aikin ku ba dare rana barai safiya ni shaida.
White Blood Multimedia a gaida namba ɗaya ku ne cikin duniya, labaran ku ne gaskiya tabbas.
Waye diploji gare ku a yau muna godiya.